Ɗanka bai da lafiya, sai ka nemi taimako, baka da haƙuri, baka da juriya, komai ka gaza, saboda zuciyarka ta riga ta mutu. Bayan da Imam al-Bukhari ya kawo wannan, sai kuma ya kawo wani hadisi, ya ce haddasana Abdullah ibn Yusufa akhbarana Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi sallama, wallazi nafsi biyadihi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda raina yake a hannun shi, la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiya, fayahtatiba ala zahrihi, ya je ya datso ice ya ɗoro icen a gadon bayan shi, khairul lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu. Yin haka shine mishi alheri, ba wai ya je roki wani ba. A atahu aw mana'a, ya bashi ko ya hada shi. An baka ka ji kunya, balle kuma an hana ka. In an baka ma ka karɓa da hannu na kaskanci, shine hannunka na ƙasa, balle a ce an hana ka. Imam al-Bukhari ya sake kawo wannan hadisi cewa haddasana Musa, haddasana Wuhaib, haddasana Hisham an abihi an Zubair ibn al-Awami an Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala la an ya'khudha ahadukum hablahu. Manzon Allah ya ce lallai ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyar shi, fa ya'tiya bi huzmati hatabin ala zahrihi, ya je ya yo ice kai guda ya ɗoro shi a gadon bayan shi, shine fa yabi'ahu, ya je ya siyar da icen, fa yakuffa Allahu biha wajhahu, Allah ya kare mishi mutuncin fuskar shi da wannan icen, khairul lahu min an yas'ala nas. Haka shine alheri gare shi, ba ya je roki mutane ba. Jama'a kun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki igiya, ka je ka datso ice, ka ɗauro shi ɗauri guda, ka ɗoro a gadon bayanka, shine maka alheri kaɗai. Ba wai shi ya fi alheri ba, kar ka fassara hadisin da haka, haka shine alheri, ba wai ka je kana roƙon mutane ba. A aqawhu aw mana'uhu, su bashi ko su hana shi. Jama'a kun ji wannan? To a cikin wannan hadisi akwai darussa masu yawa. Na farko, annabi yana ƙara fassara mana waccan maganar. Gari ya waye, ka je kai sadaka, baka da abin yin sadaka, tafi ka je ka samu aikin yi. A'a, baka san aikin da za ka yi ba, ka ji daga cikin abubuwan da za ka yi. Ɗauki igiya, shiga daji, daddatso ice, ka ɗauro shi, ka ɗoro a gadon bayanka. Ɗorowa a gadon bayan karya alkadarin girman kai ne. To amma wannan karya alkadarin girman kai kuma wajibi ne akan iyaye su fara wa yara tun daga ƙanana. Domin kun fari ya gama sakandare, duk 'yan matan anguwa ya game musu ƙarya. Ya je polytechnic, a ya je jami'a, duk yaran department ko faculty ko kuma 'yan matan campus, yana da wajen 'yan mata bakwai a campus ɗin. So da haka duk inda ya kewaya a garin, automatically akwai wata yarinya da za ta gan shi ko ƙawarta. Zai yadda ya ice? Kun fahimta jama'a? Zai yadda a irin wannan halin ya zauna yana ƙwanƙwasa kujeru ya kafinta? Zai zauna gaban keken ɗinki? Ba zai ba. To hanya ta farko ta karya alkadarin girman kai ga 'ya'ya in sun girma shine tun suna ƙanana kai uba ka rinka ɗaukan su kana tafiya da su wurin sana'arka, kowace iri ce, kowace iri ce. Kana aikin kafinta ne? Tafi da yaranka. Da ya fara wayo ka sa a yi mishi wata guduma ko da ta wasa ce, samu wata ƙaramar kusa ko yaya ce ka sa shi ya rinka haɗa wani katakon. Ya saba ana wucewa ana ganin shi gashi nan shine kafinta. To ko ya kai shekara 60 ba zai ji cewa kaskanci ba ne a gan shi. Tun yana ɗan shekara 7 ɗauke shi ka ɗora shi akan keken ɗinki, ko ya kai shekara 30 ba zai ji kaskanci a gan shi akan shi ba. Tun yana ɗan shekara 10 kana zuwa da shi gona, to ko ya shiga jami'a ba zai ga cewa abun kunya ne. Wanan me yasa jiya baka zo lacca ba? Sai ce wallahi na je zuba taki ne. Kaga wata yarinya ta kalle shi, taki a ina? Yace a gona. Ce Are you a farmer? Ya ce, "Of course, I'm a farmer." Saboda me? Yana cike da alfahari, yana da confidence, yana da izza, yana jin daraja ce. Amma yanzu kai ka je ka samu waɗannan yara, yana jami'a ko yana polytechnic ko yana FCE, ya cika 'yan matan gari da ƙarya. Duk inda wata mota ta wuce ya gaida mai mota sai ce, "Wannan kanin mamana ne fa, wannan kanin mamana ne." Ina fata an gane. Ya je ya ɗauki hotunan gidaje masu kyau ya zuba a cikin lecture note. Wance ta karɓi aron note ɗin shi sai ta duba, a wannan fa wannan gidanku ne? Ya ce, "Wannan wasu gidaje ne ma baban mai haya zai bayar, haya zai bayar." Eh, duka saboda ƙarya. Amma an jima sai ya zo yana cewa, "Ya dai Allah baby, ko akwai ɗan bambita a ɗakin nan naki?" Ke da kina da wayo sai ki haɗa masu sababbin gidajen haya shine yazo yana noƙon ki bambita. Daga nan zaki gane ƙarya ce. Amma fa inna halata amal absar, 'yan matan ba su da wayo. Ina fata an gane.